Idan aka ce ranar 8 ga watan sallah ta yi, ranar jajibarin Arafa kenan, ita ake kira yawmu tarwiya. An kira ta yawmu tarwiya ne domin tun a jahiliya suna yin aikin hajji. Idan wannan ranar ta sai su tafi su cika ainihin tulunsu da butocinsu da ruwan zamzam, ruwan zamzam da za su sha a wurin Arafa. To sai aka kira wannan ranar shayarwa yawmu tarwiya, ita ce ranar 8 ga wata. Wannan rana ta tarwiya idan ta yi, ita ce ranar ana gobe jajiberi. Daga cikin abubuwan da mutum zai yi a wannan rana ga su kamar haka. Na farko sai ya ɗauko haramin shi ya sa. Ina gani yana da muhimmanci mu sake kwatanta bayanin harami ɗin nan. Ko malam? To a ɗauko shi, ina yake? Eh, za mu sake kwatanta harami musamman ga 'yan uwa mahajjata waɗanda a jiya ba sa nan. Yanzu za mu ƙaddara yau 8 ga wata, yau ce ranar tarwiya. Gani a Makka misali. To amma ka ku ga waɗannan kayan ba haka za a sa ba yanzu dan ina Najeriya ne. Can in za ka sa abinka za ka sa a ɗaka ne kai kaɗai. Ba riga jikinka, ba wando, ba jamfa, ba ɗan diras, ba singileti, za ka yi tsirara ne. Sai ka ɗauko wannan mayafi naka sai ka sa shi. Kamar yadda na kwatanta a jiya, wannan shine izar, haka za ka ɗaura shi. Ina fatan 'yan uwa mahajjata ku duba da kyau. Haka za ka sa shi. In ka sa shi sai ka kawo sai ka riƙe nan. Mahajjata a kiyaye wannan domin 'yan uwanmu maza al'amarin yana da ban wahala. So da dama sai a ɗaura zani sai a yi ta tafiya ana taɗewa ana faɗuwa. Mata kuma sun ga su ta mana dariya tunda aikin ba namu bane dama. To haka ake ɗaura izar, kwarjalle na wurin aikin hajji ɗin nan da ake cewa ko umra. In ka ɗaura shi haka sai ka juyo wannan sai ya dawo nan haka. Idan ya dawo wannan abu da ya jaka sai ka tattaro shi haka. To sai ka riƙe shi haka sai ka yi haka. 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 To in kai haka ya kai alhaji, zaka ga ka samu balas. Zaka iya tafiya a cikin sukuni ba tare da kaji kamar an maka da baibayi a ƙasa ba. Sannan nan kuma ya ɗauru. In ka kawo jakar kuɗinka ka sake ɗaurewa sai ka ji ka zauna kamar soja. Ina fatan mun gane. Wannan ita ce siffar. Sai mayafi. A ranar tarwiya ɗin nan za ka ɗaura wannan zani haka ranar 8 ga wata. Idan ka ɗaura sai kuma ka kawo mayafinka ka sa. Mun yi bayani a jiya. A wurin umarar ran da ka iso, a ɗawafinka na farko ɗawaful ƙudum, a nan ne ake fito da kafaɗa haka. Bayan haka duk wasu wurare da za ka sake sanya haramin nan babu sauran ka sake yin haka. Wannan yana daga cikin kurakuran da alhazai suke yi. Wasu alhazan za a gansu har a cikin gari ma suna yawo kafaɗarsu haka a waje. Wannan kuskure ne. A ɗawafin farko na isowarka na umra shine kaɗai ake yin haka. A duk sauran ɗawafinka ba za ka sake ainihin wato ɗage kafaɗarka ba. A duk sauran ibadojinka na aikin hajji ba za ka sake ɗage kafaɗunka ba. Yanzu sai kawai sai ka ainihin rufe haka. To yanzu ka shiga cikin ainihin kayan harama kenan. To da yake yanzu kai hukuncinka mutumin Makka ne, a gidan da ka sauka a Makka, idan a hotel ne aka sauke ku, idan a masauki ne, in a Ka'aba, duk inda kake, daga nan za ka yi harama ka, nan ne miƙatinka. To daga inda kake ɗin nan sai ka yi alwala, in ya samu kai sallah nafila raka'a biyu ya yi, in bai sauƙaƙa ba sai ka yi alwala, sai ka ainihin yi talbiya da hajji, sai ka ce labbaika hajjan, ya Allah gani na amsa kira akan zan zo aikin hajji. Labbaika hajjan, ya Allah na amsa kiran aikin hajji. To daga nan sai ka ci gaba, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik. Zaka iya ci gaba da wannan talbiya, kana ɗaga muryarka da gwargwadon abin da ya samu. Kar ka yi yadda maƙogwaronka zai zafi ko yadda za ka siƙe, ko kuma kar ku yi a jama'a, ka a ce a samu wani mutum guda yana faɗi wasu suna amsa, a'a, kowa ya yi tashi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko?
Wannan abu na farko da za ka yi kenan daga masaukinka. To daga nan ina za ka tafi tun da yanzu kana cikin Makka ne? Sai ka kintsa, sai ka tafi Mina. Idan ka tafi Mina, za ka ainihin yi dukkanin salloli a Mina ɗin. Wannan shine mataki na biyu. Za mu zo mu bayanin yadda zaman Mina zai kasance. Amma yanzu daga gidanka da ka sauka, ka yi wanka. A wannan wankan da kai za ka iya shafa mai, a wannan wankan da kai za ka iya shafa turare a jikinka, a wannan wankan za ka taje kanka, ka gyara jikinka tsaf, domin baka riga ka shiga harama ba tukuna. To sai ka kawo waɗannan kasa. To amma daga sanda ka ce labbaika hajjan, to daga yanzu sunanka Alhaji. Bai halatta ka ɗauko turare ka sa ba, bai halatta ka yanke ƙumba ba, bai halatta ka yi aski ba ko wani abu makamancin haka. Amma duk sanda ka yi wanka na yau da kullun da ka saba, za ka iya taje kanka, za kuma ka iya shafa mai, amma man da yake ba shi da ƙanshi. Za ka iya shafa mai, amma man da yake ba shi da ƙanshi. To yanzu za mu ƙaddara cewa a matsayinka na Alhaji ka yi ainihin wato a ka ɗauki harama da aikin hajji. Na wannan ya abin nan ko? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kamar yadda muka ce, sai ka tafi ainihin Mina. Idan ka tafi Mina, za ka yi sallah a zahar a kan lokacinta, za ka yi sallar la'asar a kan lokacinta, za ka yi sallar magariba a kan lokacinta, za ka yi isha ita ma a kan lokacinta, sannan sai ka yi sallar asuba a kan lokacinta. To idan ka yi sallar asuba ɗin nan, sai kuma sai ka taso da safe, sai ka taho ranar Arafa kenan, sai ka taho zuwa filin Arafa. Kana tafe kana kabbara ko kana yin talbiya ko wani zikiri daga cikin azkaru wanda ya samu. Za ka iya ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Za ka iya kabbarbari irin waɗanda ake ranar sallah a nan: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za ka iya wannan a halin ka taho daga ainihin Mina, ka taho zuwa Arafa kenan.